Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annaba, wanda Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akramakallah, salamullahi alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da
Barka malam, muna muku godiya.
To alhamdulillah, masu kallo, kamar yadda kuka gani, malam ya samu damar halartawa a cikin wannan fili. Muna fata za ku kasance tare da mu daga farkon shiri ɗin zuwa ƙarshensa. Sannan abu na farko shine wanda muna taya dukkan al'umman musulmi dangane da zagayowa na kwana 40 na shahada ta Sayyid Qa'id, wato shugaban musulmin duniya, musamman mabiya makaranta Ahlul Bait alaihimus salam. Muna isar da ta'aziyya dangane da zagayowar waɗannan kwanuka, da fatan Allah Ta'ala ya karɓi shahadarsu tare da sauran jama'ar da suke tare su. Muna fatan Allah ya girmama ladansu baki ɗaya insha Allah. To muna fatan za ku biyo mu mu tafi cikin shi shiri ɗin da muke tafiya a kai, wato shine addini da rayuwa. Wanda a zaman baki da suka gabata mun ji malam yadda ya kawo mana fa'idodi da kuma wanda su mutum yake samu idan ya samu ɗabbaka addini, da kuma irin matsaloli da mishkiloli ke fuskanta wurin rashin shi wannan addini ne ko kuma rashin itikadi da shi. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan bahasi. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Na'am, insha Allah.
To, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد.
اللهم صل على
وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Na Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayanin ma ya kasance game da abin da ya shahi amfanin addini a rayuwa. Kuma zaman da ya gabata mun taɓo mas'aloli musamman wanda suka shahi janibi na aƙida game da abin da ya shahi shi addini, da kuma bincike game da addini, da kuma abin da yake ingiza ɗan adam ya zuwa ga bincike game da addini, da kuma kasantuwan yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci ɗan adam, ya halicce shi, ya sanya masa wasu buƙatu a cikin jikinsa, a cikin tunanin shi, a cikin zuciyan shi, wanda waɗannan buƙatu wanda muka ambata da suna gariza su ne suke ingiza shi zuwa ga yin wasu ayyuka.
Na'am.
To janibin bincike game da addini, mun yi bayani kan cewa abin da yake ingiza mutum ya yi bincike game da addini kuma ya nemi ya san mas'aloli da yawa wanda suka shahi addini, to abin da ya shahi samuwan mahalicci, siffofinsa, ayyukansa, da ma duk abin da ya ƙunshi wannan rayuwa. To wata gariza ce wadda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halitta a cikin ɗan adam, wanda malaman aƙida suka kira garizatu hubbil istitla.
Na'am.
Watan gariza son sanin abin da bai sani ba.
Allah.
Watan duk abin da ya shige masa duhu kuma ba ya idrakin shi, yana son ya san wannan menene wannan abin, menene hakikanin wannan abin, me wannan abin ya ƙunsa. To wannan garizan ita take sa shi wannan bincike ɗin. To saboda haka dukkan tambayoyin da muka yi ishara kansu, wanda mutum zai dinga tambayan kanshi, idan ba za mu manta ba, zaman da ya gabata mun yi ishara kan wasu tambayoyin da mutum ke tambayan kanshi, wanda tasa'ulat ne wanda hakikatan mutum yana tunani a kansu duk lokacin da na'am, mun san cewa al'amarin addini mutum zai iya tashi a cikin bi'a wadda ma'abuciya addini ce, wato bi'a addini ce, kamar ya tashi cikin gidansu ko iyayensa musulmi ne kuma suna addinin musulunci, saboda haka zai tashi da shi bai ma san Wasu abubuwa misali me yasa yake aikata su ba, kuma bai san menene hikimansu ba, bai san menene falsafansu ba.
Abin ya shige, To.
Amma duk da shi bai hanawa yana wasu tambayoyi wanda wannan tambayoyin fitrar shi ce take ba shi wannan dama kuma take ingiza shi zuwa ga yin waɗannan tambayoyi ɗin kan cewa wannan abin misali wa ya halicci wannan duniya ɗin? Sannan shi yanzu da ya samu kanshi wannan duniya ɗin me ya zo yi?
Na'am.
Sannan yana ganin ana mutuwa, an mutu ina ake tafiya?
To ga.
Sannan akwai wata alaƙa tsakanin waccan duniya ta gaibi da kuma wannan duniya ta madda wanda muke ciki ko babu? In akwai alaƙa, wace irin alaƙa ce?
To.
Da dai sauran tambayoyi da yawa wanda zaman da ya gabata mun ishara a kansu.
Mhm.
Amma game da abin da ya shahi nizami, mutum yana tambayan kanshi misali menene mafi ainihin watan kammalan nizami wanda ɗan adam zai iya bi a cikin wannan rayuwa ɗin kuma ya zamanto ya kai shi zuwa ga sa'adan duniya da lahira.
Eh. Mhm. Na ɗaya kenan.
Mutum yana tambayan kanshi kuma har yanzu ba a gushe ba ana gwadawa don da duniyan da muke rayuwa a cikin shi yanzu duniya ne na yake son kauce ma ainihin watan haƙiƙa, yana son ya kauce ma gaskiya, yana son ya kauce ma adalci, saboda buƙatun shi na ƙashin kanshi. To amma idan mutum zai koma ma kanshi, ya koma ma fitrar shi kuma ya koma ma addini wurin samun ansan tambayoyin da yake ɗauke da shi, to ba shakka zai fahimci cewa nizamin da addinin musulunci ya zo da shi shine hiyayyen nizami wanda ya kamata ɗan adam ya ɗabbaka a cikin wannan rayuwa domin ya kai ga wannan sa'ada ɗin.
Mm.
To amma saboda son rai da ya shiga mutane da kuma buƙatu na ƙashin kansu akan hisabin buƙatun wasu, ko da ko za a danne su, ko da za a zalunce su, ko da za a kawar da su, ba abin da ya dame su dai buƙatan su ya biya.
To. Mhm. Inna lillahi.
Idan mun fahimta irin ɗabi'an tinkaho da kuma kafirci na duniya ya ɗoru akan wannan asasin.
Mhm. To.
Asasin su ba su ganin cewa wani wanda yake baya da ƙarfi, wanda ƙarfin shi bai kai gare su ba, ya cancanta a yi masa adalci ko a tausaya masa ko a bi doka a haƙƙinsa.
Mm. A tausaya mishi. Na'am. Mhm. Mhm. Eh.
Asasan ba su ganin wannan, suna ganin shi ya kamata ne ya bi kawai, ko ya bi ko a kawar da shi, ko ma a sa shi ya bi da ƙarfi.
La hawla. Mhm.
Wannan shine mantikin su ne tunaninsu.
Ijbar. Mm.
Alhali za su hito kuma a ba wani fagen kuma za su hito suna bayanin cewa tsarin da suka zo da shi shine hayyan tsari wanda ya kamata ɗan adam ya rayu a kan shi.
To. Suna tallar shi.
Yauwa, suna tallan shi.
Mhm. Mhm.
Tsari ne wanda yake kiyaye haƙƙoƙin 'yan adam, tsari ne wanda yake kiyaye rayukan 'yan adam, tsari na adalci na kaza. Amma in ka duba system ɗin tamaman ya ɗoru ne akan asasin wasu suna sama a ko da yaushe, su ne suke da komai, su ne suke da gaskiya, kuma dukkan haƙƙoƙi su suke da shi, sannan doka ba ta hawansu.
Gaba ɗaya. To. Wato haba ba da haƙari.
Duk wanda ba su ba to zai zamanto kawai za a take shi ne kawai, ya zamanto an wuce shi.
Mhm. La hawla.
To wannan ya ƙara nuna mana kan cewa hakikatan duk wanda yake son ya koma ma fitrar shi, koma ma hankalin shi, ya tsaya ya nazari, zai fahimci cewa Allah subhanahu wa ta'ala nizamin da ya ɗora ma ɗan adam ta hanyar annabawan shi, ta hanyar wahayi, wannan shine hiyayyen nizami wanda mutum zai bi kuma ya ɗabbaka a rayuwar shi ya kai ga sa'ada.
Allahu akbar. Duk wani kame kame ba shi ba ne kenan.
To sai dai su shine ba wani kama kama.
Na'am.
To saboda haka ta wannan gariza ɗin ta hubbul istitla, Allah subhanahu wa ta'ala halicce ta a cikin ɗan adam a koda yaushe yana bincike game da abubuwan da bai sani ba kuma yana son ya san su, kuma in ya gan su zai fahimce su.
Mm.
Kamar misali Adam yana bincike game da abin da ya shafi gaskiya, hakikanin wannan kaunikin, in ya kai gare shi yana fahimta.
Allah. Eh. Me gaskiya wannan lamari?
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wannan shu'uri na son addini da kuma son bin gaskiya da son bin adalci, kuma a lokaci guda ya sa masa ƙin ƙarya da ƙin zalunci da sauransu.
Allah. Eh. Mhm. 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 To yana ganin abu ne wanda suke munana.
Duk wani zai ga wanda munana da ka yi mu'amala da shi akan wannan asasin kawai za ka ga ya yi aksul radul fi'il ɗin shi zai kasance kai tsaye yana ganin cewa ba a yi masa daidai ba yau.
Mhm. Mhm. Ah, eh. Ya itiradi. Eh. Na'am. Nuna cewa an danne shi ko an zalunce. Na'am malam.
To saboda wannan ilimi ne wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa shi a cikin ɗan adam, kuma duk mutane suna fahimtar wannan. Ko da ko wani lokaci ana iya samun misali fitra ta samu matsala na saboda mummunan tarbiyya da mutum ya samu.
Eh. Aiki.
To amma dai ba za ta iya ta kauce ba gaba ɗaya.
Na'am.
Duk lokacin da aka zo aka koma ma wannan gyaran wannan ruhi da wannan fitra ɗin, to za ga cewa mutum ya fahimci gaskiya kuma yana neman ya koma mata.
Na'am, akramakallah, a baya kun yi ishara dangane da cewa samun mummunar tarbiyya, cewa so da yawa mutum yana iya samun ya taso a ƙasa ko a gari ko a gidansu ma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Cewa akwai wasu abubuwa da ake ta yi, shi ma ya shiga sahu yana ta yi. Sai daga baya kuma sai waɗannan tasa'ulat su shigo mishi.
Na'am.
Kenan nan yana buƙatar sai ya sake tahqiqi kenan.
Shi ne zai sake zai tambaya saboda ba lallai ba ne ya zamanto ya ci gaba da yin wannan abu. Shi yasa muke samun canji. Shi yasa wanda suke tunanin cewa wai ɗan adam an halicce shi ne yanda aka halicce shi akan wannan asasin halittan zai tai ba zai canza ba.
Na'am. Mhm. To.
Saboda haka duk abin da aka ga yana aikatawa dama an halicce shi ne don ya zo ya aikata wannan abubuwa.
Mhm.
Duk yanda ya yi ƙoƙarin ya canza wannan abin ba zai iya ba.
To.
Wannan ya nuna suna yin kuskure.
Na'am.
Wannan nazariyan kuskure ne saboda da yawa muna ganin wanda suka kama wani hanya wanda bai da kyau daga baya sai zamanto sun canza wannan hanya ɗin.
Wannan nazariya to. Eh. Allah.
Sakamakon ko an samu su tambayoyin da aka gare su ko kuma an nabbaha su zuwa ga wata nukta mai muhimmanci wadda za ta canza su gaba ɗaya.
Allah.
Ya zamanto sun koma ma asalinsu.
Ah. Na'am. Dan adam muƙabilin litaghayyur kenan.
To wannan ya nuna kenan shi ne saboda haka mutum yana karɓan canji.
Mhm.
Saboda haka inda ɗan adam bai karɓan canji kenan za a ce menene kenan amfanin aiko annabawa da kuma shiriyan da aka aiko tare da su in har mutane ba su iya su canza ba.
A turo annaba. Ahsantum wala. Mhm. Gaskiya. Mhm.
Kenan in mutum ya ƙi canzawa to ya nuna kenan shi daga kanshi ne misali.
Eh. Akwai wata matsala tare da shi.
Eh, shi ne ka gani?
Gata malam. Ta gwada mai gaskiya ya ƙi karɓa. Mhm.
To shi yasa shi kan kanshi wannan shari'a ɗin hakikatan yana buƙatan shi kan mutum kan kanshi zamanto ya canza. Sai zamanto wannan canjin za a iya ya ba da ainihin watan natijan samun shari'a na gaba ɗaya.
To. Mhm.
To saboda haka muna ganin lazim ne zamanto mutum ya dinga tunanin irin wannan tunanin na cewa duk abin da yake me yasa yake yin shi.
Ahsanta. Mhm.
In ya iya ba kanshi amsa ko iya kaiwa ga wanda zai ba shi amsa ya fahimci haƙiƙanin wannan al'amarin kuma da fa'idan shi da muhimmancin shi, to ba wanda zai iya tada shi akan wannan hanya. To shi duk wannan hadisan da suke bayani kan cewa mutumin da ya fahimci addini ta hanyar ilimi to tsaunuka da duwatsu suna gushewa amma shi bai gushe ba akan addinin shi.
Eh, in ya ah. Na'am. Eh. Eh. Allah. Ah, yana nan ƙyam ya tsaya.
Eh, yana saboda ya fahimci me yake yi.
Eh, gaskiya ne.
Ba wanda zai iya kaɗa shi ko ya canza shi.
Sosai.
Amma wanda kuma misali haka ne kawai misali ta hanyar mutane misali, to shi wannan yana da sauƙi duk lokacin da mutane suka bar wannan abu shi ma zai bari.
In ya samu abu naƙali. Eh. Ah, kenan malam kuna so ku ce wurin yin addini dole ka samu adilla da barahin sannan ka ɗabbaƙa.
Eh, shi ne. Yauwa. Sosan gaske ƙwarai. Na'am, shaksiya tana da muhimmanci.
Mm.
Wasu sun ɗauka kan cewa saboda addini ba lallai ba ne zamanto ta hanyar ilimi ne kawai kake fahimtar shi. Wani zai ce maka misali ya tasirantu da wani ta hanyar ɗabi'un mutumin ko wasu sifofi na kamala da aka gare shi wannan ya ja shi zuwa ga addini.
Eh. Eh, ko ta hanyar akhlaq. Mhm, mhm. Mhm, mhm. Na'am.
Wannan yana yiwuwa, yana yiwuwa amma ba shi ba ne hanya na asali.
Eh. Ba shi kenan ba.
Na'am, su ɓangaren ma'asumai alaihimussalam wannan dan mutum ya tasirantu da hanyarsu to ba shakka ba yanda za a yi zamanto mutum ya iya samun matsala saboda su dama ba za su canza ba.
Eh. Na'am. Na'am. Mhm.
Ba za su canza ba sannan ba za su sake hanya ba saboda haka shari'a ce ta asali mutum ya shiryu ta hanyarsu.
Na'am. Mhm. Na'am.
Amma shakhsiyat wanda suke ba ma'asumai ba ne, na'am mutum zai iya samun shari'a ta hanyarsu ko ya tasirantu da su. Amma khuturan shi shine duk lokacin da waɗannan shakhsiyat ɗin suka yi inhirafi to akwai ihtimali mai ƙarfi kan cewa mutum zai iya shi ma inhirafi.
Ah, shi ma ya shiga sahu.
Shi ne in kana bin mutumin da yake ba ma'asumi ba ne to dole ma'auni shine fa in tanaza'tum fi shay'in.
Shi ma ya zama ma'al Eh. Allah, eh, ahsantum malam.
Shine ko a maida zuwa ga Alkur'ani ko ga sunna. Shi nan ne za a auna bahasin da biyayya ga wanda yake ba ma'asumi ba.
To.
Inda yayi daidai za a bi, inda bai daidai za a bar shi da. In ana yin masa nasiha, a yi masa nasiha.
Zai ka bar mai kayan shi. Na'am.
Amma ba zai kasance ba saboda shi ya kauce kawai saboda ana biyayya shi ma kawai a bi shi don a kauce a sake hanya tare ba za a yi haka nan ba.
Eh, Allah.
Wannan bahasin ba a tarraha shi zuwa ga wanda yake ma'asumi saboda shi kwata-kwata ba yanda za a zamanto ya sake hanya.
Na'am. Ah, sali babin intifa'il mawdu.
In ka iltizami da shi saboda haka shiriya ne kawai ka iltizami da shi.
Na'am. Mhm, mhm.
To wannan kenan.
Saboda haka wannan a mataki na farko malamai suna bayani kan cewa wannan gariza ta hubbul istitla ita ce Allah subhanahu wa ta'ala halitta a cikin ɗan adam, kuma ita take ingiza shi na waɗannan tambayoyin, kuma addini ya yi tanadin ansan waɗannan tambayoyi ɗin.
Allahu akbar.
Ta yanda ansan waɗannan tambayoyi ɗin ba wanda zai iya baka gamsasshen amsa kan waɗannan tambayoyin ba addini ba.
Allahu akbar. To sai an dawo dai wajen ɓangaren addini.
In kuma in kuma in kuma aka baka ansa da wani wanin cewa ansa ne na addini kuma baka gamsu ba, to yana buƙatan kai duka a cikin tana ba addinin ba ne, ko an harrafa shi ko an kuskure bayanin shi ko abin da ya kama da haka.
Mhm. To. Na'am, eh, an canza shi. Mhm, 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 mhm. Na'am.
To wannan kenan. Sai mataki na biyu wanda suke ishara a kan shi, abin da ke ingiza mutum ya zuwa ga bahasi game da addini, suna kiran shi da istilahin garizatu jalbil manfa'a wal amn min ad-darar.
Mhm. To. Na'am, gato.
Watan garizan neman amfani da kuma samun aminci daga cutuwa.
To. Wato in dai mutum ƙwaƙwalwar shi lafiya lau take ba wata sa matsala ya zaɓi abu.
Shine bai zuwa cikin abin da baya da amfani.
Na'am malam, eh.
Hakanan kuma bai zuwa cikin abin da zai cutar da shi.
Mm, ƙwarai.
To shi yasa bayan da za a mutum ya ce ya ƙayyade maka addini kan cewa shi addini iyakan amfanin shi lahira ne.
To akaramakallah.
Addini yana da amfani duniya da lahira.
Mhm.
Kuma addinin Musulunci ya zo ya zamanto ya baka sa'ada na duniya da lahira.
Na'am.
In har ya zamanto baka samu wannan sa'ada ɗin ba kuma kana da awon addini kake yi, to lallai yana buƙatan ka sake nazari.
To ba jan ba ɗaya ba ke kenan.
Mai shi ne tana yawa ba addinin ba ne kake yi hakikatan, ko kuwa ka kuskure wurin tatbikin shi ko abin da ya kama da haka.
Na'am. Ko akwai kurakurai ciki. Eh, na'am.
Amma ba shakka shi zai kai ka zuwa ga wannan natija ɗin.
Mhm.
To saboda haka idan mutum ya ce maka yana buƙatan ya zamanto kenan ya fahimci haƙiƙanin addini kuma yana son ya san amfanin shi, to dole zai zamanto kenan abin da zai ingiza shi ya ja shi zuwa ga wannan addini shine in ya tabbata kan cewa wannan addinin zai amfane shi duniyar shi da lahiran shi, kuma wannan addinin zai ba shi aminci game da ainihin watan duk wani abin da zai cutar da shi duniyar shi da lahiran shi.
Mhm.
In ya fahimci wannan to zai zamanto kenan ya karɓi addini ɗin kuma ya gamsu da shi, domin ya warware masa abin da yake, ya ba shi amsa kan abin da yake kwaɗayin ya samu, kuma ya ba shi amsa game da abin da yake jin tsoron ya afka a cikin shi. To shine suke bayani kan cewa inna irda al-hajat at-tabi'iyya lil insan wa ishba' ad-dawafi al-fitriyya ladayhi la yatahaqqaq illa min khilal al-ilmam bi ba'd al-ma'arif al-khassa allati tajlibu lahu an-naf'a wa tadfa'u anhu ad-darar. Challe gamsar da mutum da kuma ba shi ansa game da ainihin watan bukatun shi na ɗabi'a wanda Allah ta'ala halicce da shi, da kuma ƙosar da waɗannan abubuwan da suke ingiza shi na fitra, wannan ba zai haƙƙaƙa ba sai ta hanyar ainihin watan sanin wasu ainihin watan ilmummuka wanda suka keɓance wannan ɓangare ɗin, waɗanda su ne suke ja masa amfani kuma suke tunkuɗe masa ainihin watan cuta.
Mhm. To.
Fa'iza amkana lil ma'arif addiniya khasatan an tusa'ida al-insan ala ishba'i hajatihi wa tawfir al-manafi allati yunshiduha wal amn min al-madar wal akhtar allati tuhaddiduhu fasayakunu ad-din min al-majalat allati yunshiduha al-insan bi fitratihi.
Na'am.
Yace idan ya zamanto kenan ta hanyar ilmummuka na addini a keɓance wanda suke taimakon mutum, suke kama masa, suke taimaka masa wurin ainihin watan ƙosar da wannan buƙatan nashi da kuma samar da abubuwan da suke da amfani gare shi wanda yake hankoron kaiwa gare su, da kuma ba shi ainihin watan aminci daga duk wasu abubuwan da za su cutar da shi ko wasu haɗurra wanda suke tsoratar da shi. To idan ya zamanto ilimuka na addini sun iya ba da wannan taimako, to ba shakka zai kasance kenan shi addini yana daga cikin kenan fagagen da ɗan adam yake nema da fitrar shi, wanda kuma ya same shi, zai fahimce shi kuma zai gamsu da shi kuma zai riko da shi. To shi yasa suke cewa bizalika takunu garizatul bahs anil manfa'a wal amn min ad-darar wal khatar dafi'an akhar lil bahs an ad-din. Yace shi yasa garizan bincike game da ainihin watan amfani ko kuma samun aminci game da abin da zai cutar da mutum da kuma wani haɗari, Shi yasa yake kasancewa kenan wani abu na biyu wanda ke ingiza mutum ya zuwa ga bincike game da addini kenan, bayan garizan hubbul istitla, akwai kuma wannan gariza ɗin ta jalbul manfa'a da kuma al'amun min ad-darar.
Eh. Na'am.
To saboda haka zai kasance kenan khasatan ba'da ma sami'a bi wujudi ashkhasin yad'una ila Allah. Yace musamman ma lokacin da mutum ya ji kan cewa an samu wasu shakhsiyat tsarkaka masu kyawun ɗabi'u, masu sifofi na kamala suna kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala wa ma yatarattab ala al-iman bih, kuma suna faɗin in har kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ga abin da za ka samu min manafi'in wa sa'adatin abadiyya, ga amfanin da za ka samu, za ka samu aljanna, za ka samu sa'ada na hal abada, wa dararin azim wa iqabin da'im ala fardi tarkil bahs anhu, watan da kuma cuta wanda ya cutarwa mai girma da kuma ukuba wanda yake na hal abada ta hanyar shiga wuta.
To. Mhm. Wasu jama'a ko wasu mutane. Mhm. Mhm. To. Mhm. To. Na'am. Mm. Allah.
Watan kenan idan aka farlanta cewa mutum ya ƙi bincike game da addini ba tana ya riko da shi, masir shi zai kasance cikin wannan hanya da an lura.
Mm.
To saboda haka
A lokacin da mutum ya ji haka nan kenan zai tashi neman wannan abu.
zai tashi ya yi bincike.
To.
To wannan shine abu na biyu shi ma wanda yake ingiza ɗan adam.
Wato kamar Abu, kamar za mu ce misali kamar yadda Abu Zarr ya yi kenan. Da ya ji an tada annabi a Makka sai ya tashi ya tai nema ya gani ya abun nan yake.
Na'am. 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 Wa Salman al-Farisi, wa Salman al-Muhammadi.
Allah, eh, asal ya sallallahu alaihi wasallam. Mhm.
To kaga irin wannan bahasin shine mutum duk lokacin da ya fahimci cewa abu kaza yana da amfani gare shi zai je wurin shi.
Na'am.
Duk lokacin da ya fahimci cewa abu kaza yana da zai cutar da shi zai guje shi.
Mm, zai tashi. Allah.
To saboda haka shi ɗan adam bai son abin da zai cutar da shi, kuma yana son abin da zai amfane shi.
Mm. Allah.
Wannan wata buƙata ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta a cikin ɗan adam wanda a koda yaushe yana shu'ur da shi.
Mm.
Kaga duk aikin da zai yi sai ya bincike, in dai ba mutum baya da hankali ba ne ko na kan al'amari.
Eh, in dai ba wani abu ya
Amma mutum da yake kammalalle mai hankali bai zuwa wurin abin da baya da wani amfani gare shi.
lafiyayye. Mm.
Hakan duk abin da zai cutar da shi yana ƙoƙarin kauce masa.
Gaskiya.
To wannan shine ke ingiza mutum zuwa ga bincike game da addini. Kuma duk lokacin da ya samu cewa so bayan Allah subhanahu wa ta'ala wanda Allah ta'ala ya ta aikowa fatara bayan fatara wanda suke ɗauke da saƙo suna bayanin wannan abu, duk abin da yake amfanin ɗan adam suna bayanin shi, duk abin da zai cutar da shi suna bayanin shi.
Mhm.
Saboda haka shi zai ga cewa buƙatar shi a nan wurin take, kuma zai zamanto kenan ya gamsu kuma ya karɓa.
Ya, ya sallama. Na'am.
To a nan wurin akwai wata shubha wadda a cikin bahasi na aqaid suna bijirwa da ita, wanda galiban su wanda suke tunani akan madda su suke bijiro da wannan.
To. Mhm. To. Wato masu hukunci abu na zahiri kawai.
Shine wanda zaman da ya wuce mun ɗan ishara akan shi, kan su suna ganin duk abin da yake misali maddi ne kuma ta hanyar tajruba za ka iya kasan shi,
Mhm. Mhm. Wato abin da ake iya ganin shi Allah taɓa shi.
shine a taɓa shi, shine su suke da itimadi da shi, abin da shine suke yarda da shi, suka dogara da shi, abin da ilimi zai iya tabbatar da shi.
Mhm. To. Shi suka dogara da shi. Eh. Na'am. Mhm, mhm.
Amma duk wani abu wanda yake wajen wannan to wani al'amari daban ne, su sai su ce ba su sani ba.
Ah, eh.
Kuma malamu suna bayani kan cewa to bai yiwuwa ku ja al'umma ya zuwa ga ainihin watan bayanai na cewa duk abin da aka tambaye ku ce ba ku sani ba.
To.
Ta yaya ba ku sani ba? To in ba ku sani ba, me yasa wanda suka ce sun sani kuma suna da dalilai akan sanin da suka yi ba ku karɓi maganganunsu ba sai ku kafurce?
Mhm. Ba ku biyo su. Na'am. Eh. Mm.
In su suna ganin ma shi ne su suna ganin cewa ma kamar addini ya saba ma ilimi, su kuma su suna bin ilimi ne, saboda haka su ba su buƙatan addini.
In dai tun da kun taƙaita. Eh. Mm. Abin da ake gani ana iya taɓa shi ana abun nan.
Shi ne shi yasa suna ganin cewa tun lokacin mutane suna harkan khurafat da waham, bayan wannan aka zo ana addini, yanzu bayan addini yanzu ilimi ne.
Mm. Allah.
Saboda haka suna ganin kamar sha'anin addini ma wani abu ne wanda yake an riga an wuce shi. Kan wanda yake magana addini a wannan zamanin kamar yana baya, haka suke tunani.
Mm. To.
Su suna ganin ilimi ya ci gaba, saboda haka mutum ya waye, saboda haka duk wata mas'ala a ilmance zai iya tabbatar da ita, saboda haka shi ya wadatu ta wannan magana.
Na'am. Mhm. Ka zo da wannan magana ka ce. Mhm.
Amma in ka tambaye shi game da abin da ya shahi al'amarin lahira zai ce maka bai sani ba.
Eh. Mm.
To kuma da ma za su tsaya nan su ce ba su sani ba, amma wasu suna cewa ma kwata-kwata babu wani labari kawai, ƙaryatawa ne suke.
Ina su ƙaryata ya ila.
To shi kuma wannan ta ina ne suka samu ansan shi?
Mhm.
Ba su isa su ce ta hanyar ilimi ba ne.
Eh, tunda eh, a san ta, tunda ka ce kai kan abin da ka sani kake ba da amsa.
Saboda ilimi bai sanar da su wannan ba. Shi ne. Yauwa, shi ne. To saboda haka su suna ganin cewa tun da akwai wata rayuwa wadda ake da'awa kuma su ba su san da ita ba, ba su iya sanin ta yaya take, menene muwasafat ɗinta.
Eh, ba su je suka gano ta ba, ba a ce ga
To saboda haka su suna mu'amala da ita akan kawai babu. Sannan suna ganin bincike kan wannan ma kamar ɓata lokaci ne.
Allah. Kenan ba lahira kenan.
Kaman Eh, shi ne. Saboda haka su haka suke tafiya. Kamar za su ce maka in kamar yanzu a ce maka ga wani ɗaki na kuma wannan ɗakin yana kulle. Sai wani ya ce maka wannan ɗakin misali akwai wata dabba misali ciki ko akwai Musa ciki ko wani abun nan. To ta yaya za ka gaskata cewa akwai wannan dabba cikin wannan ɗakin?
Eh, eh, ko eh.
Ma dama yana rufe. Dole sai ka buɗe kuma ka duba gani eh lalle akwai wannan lokacin za ka ce akwai ta ko babu.
Mm, ka gani. Eh, sosai.
Amma in baka buɗe ba to baka iya ka ba da amsa cewa akwai ko babu.
Ya za ka iya ce? Hukunci. Ƙwarai.
To wasu haka suke mu'amala da lahira.
Mm.
Haka suke mu'amala da wata rayuwa bayan wagga rayuwa.
Mm.
Saboda haka suna ganin cewa su ba su sani ba. Ko misali eh, shi ne ba wani wanda ya tahi ya dawo ya ba su labari sannan da matsaloli daban daban.
Maimakon su zo su leƙa ɗakin. Yadda ba su labari.
Sun nemi su san irin wannan matsalolin ta hanyar ilimi amma na ilimi na zamani amma ba su kai ga natija ba a cikin wannan bahasin saboda sun haɗu da nata'ij wanda suke karo da junansu wanda kuma ba su iya zamanto sun ɗauke shi a matsayin wani sakamako na ilimi wanda yake gamsar da ɗan adam game da tambayoyin da yake da shi.
To. Akar makalla a nan kenan kun ce akan ilimi kenan ilimin wani ne nasu da kas maimakon su zo wajen wa'anga da suka fi.
Eh, shi ne su ilimi na zamani.
Ko dai sun taƙaitun da an ce ilimi yana da nau'o'i ta hanya da ake neman shi.
Na'am. Su ilimi na zamani wanda ya ɗoru akan asasan tajruba shine abin da suka yarda da shi.
Mhm. To. Na'am.
Sannan shine suke bincike game da shi.
Mhm.
Amma al'amari na addini su wannan suna ganin cewa tajruba bai iya isbatin shi.
Mhm.
Sannan nata'ij ɗin shi kuma ihtimalin kaiwa ga natija yana da ainihin watan ƙaranci sosai.
Mhm. Yawa. Na'am.
To wannan saboda haka su ba su ta to asalin waga shuba da malaman aƙida suke bijirwa da ita suna ba ire-iren waɗannan mutane ansan wannan shubha ɗin ne.
Mhm. Mhm. To.
Kamar misali mu sani muna da lokaci ko?
Minti 1 zuwa 2.
Yauwa, to za mu ɗan karanta.
Na'am.
Kamar misali suna cewa ربما يتشبث البعض للتهرب من التفكير والبحث عن الدين بهذه الشبهة أن الدافع للبحث عن شيء ما إنما يكون محركا وفاعلا فيما إذا كان احتمال الوصول إلى نتيجة قوية قويا وعاليا، وبما أن احتمال الوصول إلى نتيجة في البحث عن الدين ضعيف جدا فلا يكون مثل هذا الاحتمال محركا، بل لا يؤبأ به ولا يلتفت إليه عند العقلاء.
To. Mhm. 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 To.
وعليه فمن الأفضل بذل الجهد في البحث عن مسائل تكون درجة الاحتمال فيها قوية ومؤثرة كما هو الحال في المسائل العلمية المعتمدة على التجربة.
Mhm. Na'am malam.
Wannan shuba ita kenan suke cewa kamar lokacin to insha Allah khairan insha Allah.
To malam, ko za mu je hutu in mun dawo sai ku yi bayani ɗin insha Allah.
Yayi.
To masu kallo, sakamakon lokaci ya kawo jiki na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, ku biyo mu. Alhamdulillah, masu kallo muna fatan kuna kusa kuma muna ƙara isar da ta'aziyya dangane da waɗannan kwanuka na shahada ta Sayyid Qa'id rahimahullah. Da fatan Allah ta'ala ya ƙara musu aminci insha Allah. To malam, bari mu dawo zuwa gare ku domin ci gaba da bahasin da kuke yi mana wanda ya shafi itikadi da shi addini da kuma irin sa'insa da za mu ce ake samu tsakanin su madiyun, wato waɗanda suke tafiya akan abu na zahiri.
Na'am. Hmm. Na'am. Hmm. Na'am. Hmm.
To da kuma rashin imani da abin da su ba su sani ba.
Na'am.
Mhm.
Kenan kamar da muka yi bayanin wannan shubha wanda malamai na aƙida suke bijirwa da ita, suna ƙoƙarin ba da amsa kuma a kanta.
Mhm.
Suna nuna kenan su wannan shubha ɗin mafi yawa waɗanda suke ƙoƙarin su guje ma tunani da kuma bahasi game da addini su suke zuwa da wannan tunanin.
To.
Suna cewa tun kenan anna dafi'a lil bahs an shay'in ma innama yakunu muharrikan wa fa'ilan fima idza kana ihtimal al-wusul ila natijati qawiyyan wa aliya. Suna cewa su bahasi ya cancanta a yi bahasi ne game da wani abu ko a yi tunani game da wani abu idan ya kasance akwai ihtimalin kaiwa ga wata natija,
To. To. To.
kuma wannan ihtimalin ya zamanto yana da ƙarfi, kuma ihtimali ne yana da mustawa, nisban shi yana da
Ƙarfi.
mi'awiyan shi yana da ainihin wato yana da yawa.
To.
To tunda kuma bincike ga ihtimalin kaiwa zuwa ga natija, wa bima anna ihtimal al-wusul ila natijatin fil bahs an ad-din da'ifun jiddan, su suna cewa ihtimalin kaiwa ga natija cikin bahasi game da addini ihtimalin nan da'if ne.
To kaji.
Wai in aka ce in suka ce za su bi ta hanyar addini su yi bincike, to ba za su kai ga natija ba.
No.
Kuma wannan ihtimalin da'if ne.
Wato za a hita kharij ɗin shi kenan.
Yawa. To saboda haka kenan tunda haka ne su ba su bi ta hanyar addinin ba, su kawai za su bi ta hanyar tajruba ne.
Ba za a shigo ba kuma cikin shi.
Duk abin da tajruban su na ilimi ya tabbatar musu shine, duk abin da kuma yake wajen wannan su ba su da sha'ani da shi, suna kallon shi a matsayin khurafa ne. Wani abu ne kawai wanda mutane suke taya kan shi, babu wani abu, babu wani hanya na ilimi wanda za ka iya ka tabbatar da shi.
To kaji.
Haka suke taya a kan shi. To saboda haka kenan fala yakun misl hazal ihtimal muharrikan. In haka ne irin wannan ihtimalin wanda yake da rauni bai yiwuwa ya zamanto ya ingiza mutum ya zuwa ga bincike.
Ba an bincika ba. Na'am.
Kenan su ma kaman suna bin wagga ka'idar da muka zo da ita ta biyu na cewa idan mutum ya san cewa abu kaza zai amfane shi, zai tai zuwa gare shi.
Zai harraka. Eh.
Idan ya zamanto ba zai amfane shi ba zai yara. To saboda haka su ma suna ganin tun da cewa babu wata natija mai ƙarfi wadda za a iya kaiwa gare ta, akwai wannan ihtimalin cewa kaiwa ga ainihin watan natija, wannan ihtimal ɗin da'if ne jiddan.
Zai.
Saboda haka kenan ba za su yi su bincike ba. Su bal la yu'ba'u bihi, suna ganin ma bai ma kamata a kula shi ba, wala yultafatu ilaihi inda al-uqala. Wato su suna ganin ma'abuta hankali duk abin da suka ga cewa wanga abin bincike game da shi in dai ihtimalin shi da'if ne jiddan, to bai kamata ka je kai bincike kan shi ba.
To.
Masu hankali haka suke gani. To saboda haka su suna ganin wa alaihi gini akan wannan dalilin da suka zo da shi na hankali, fa min al-afdal badl al-juhd fi al-bahth an masail takunu darajatu al-ihtimal fiha qawiyya aw mu'assira. Kenan abin da ya kamata mutum ya tai ɓangaren bahasosi waɗanda ihtimalin kaiwa ga natija cikin wannan bahasosin yana da ƙarfi, yana da girma, abin da kuma yana da tasiri.
Wato sun nuna komai sun sani kenan.
Yawwa, to kaman yanda kama huwa al-hal fil masail ilmiya, kaman yanda yake a cikin mas'aloli na ilimi na zamani wanda ɗan adam ya samar, al-mu'tamida ala tajruba, wadda ita ta dogara ne akan asasan tajruba.
To. Eh.
Kenan duk abin da suka san cewa akwai ihtimalin kaiwa ga natija cikin za su yi bahasin shi, inda ihtimalin na da ƙarfi.
Na'am.
Idan ihtimalin yana da rauni to ba su je su yi bahasi akan shi.
Za a watsar da shi.
To saboda haka su haka suke mu'amala da addini, kamar su sun riga sun gama bahasi kan cewa bincike game da addini ihtimalin shi yana da rauni, saboda haka ba su ɓata ma lokacin su ba su je su yi bincike akan shi.
Sun san komai. A gata malam. Eh. Wato ko da wani annabi.
To amma kawai sun ɗauke shi ne a matsayin abin nan zari'a na su kauce ma bahasin addini, su gushe, su gudu, su bar ainihin mutum tunani, ba su shigo ciki.
Eh. Ba su shigo ciki.
Kamar dama sun riga sun hukunta shi, sun aje shi kamar wani al'amari ne wanda yake na waɗanda ba su da hankali, ko kuma wanda ba su san inda rayuwa ta sa gaba ba, ko kuma wanda ba su waye ba, ko abin irin haka suke wannan mu'amala da addini.
Na ƙirƙira. Eh, inna lillahi.
Alhali ba haka al'amarin yake ba. Da yawa daga cikin tambayoyin da ɗan adam, ko ma ka ce tambayoyin ɗan adam gaba ɗaya wanda yake yi game da abin da ya shahi wannan rayuwa da abin da ya shahi rayuwa bayan wannan rayuwa ɗin, addini kaɗai yake ba da wannan ansa.
Bayan wannan. To.
In suna ganin cewa a ilmance suna iya su ba da wasu ansosin, to wasu ansosin za su iya ba da wanda shi ma addini ya yi ishara a kan shi. Illa iyaka za su iya cewa ko sun bincike shi a fayyace, wanda kuma zai ƙara gaskata addini ɗin ne, Ƙara ta'ayidin shi.
Na'am.
Ba zai ƙaryata shi ba ko ɗauka kan cewa ba wani abu ne wanda masu hankali ya kamata su yi riƙo da shi ba. To malaman aƙida na musulunci suna ba da ansa kan ainihin watan wannan shubha ɗin da suka zo da ita ta ainihin watan jiha guda biyu. Jiha ta farko suna cewa innal amala fi mu'alajatil masail ad-diniyya wa ihtimaliha laysa da'ifan. Sa rai da kuma tsammanin cewa za a iya kaiwa ga ainihin watan natija cikin bahasi game da ainihin watan mas'aloli na addini ba wai yana da rauni ba ne a matakin farko.
To. Na'am.
Su abin da suka yi da'awa ba haka ba ne. Na cewa ihtimalin da'if ne jiddan, wannan ba haka ba ne.
To. Eh.
Kama tawahhama al-ba'd. Bal innal amala fiha laysa bi aqall min al-masail at-tajribiyya. Ce sa rai na cewa za a iya kaiwa zuwa ga natija a cikin mas'aloli na addini ba ƙasa yake ba ga ainihin watan saran da adda ko cikin mas'aloli wanda ake na tajruba.
Na'am.
خاصة وأن بعض المسائل العلمية التجريبية تحتاج إلى سنوات من الجهود المضنية، مع أن احتمال الوصول إلى نتيجة فيها ضعيف جدا. Alhali akwai mas'aloli da yawa na ilimi wanda suka ɗoru akan asasan tajruba. Bincike da kuma bahasi game da su yana buƙatar lokaci mai tsawon gaske kuma akwai wahala sosan gaske. Tare da cewa kuma ihtimalin kaiwa ga natija cikinsu yana da rauni sosan gaske, amma sun je sun yi bincike.
Na'am.
Mu da yawa mun ga haka nan.
Ko me yasa su ba za su zo su yi?
Shi ne. Kaga su sun yi bincike kan mas'aloli wanda ihtimalin kaiwa ga natija cikin wannan mas'aloli yana da rauni sosan gaske, kuma sun ɗauki shekaru da shekaru suna bincike. Ya asasan ma ilimi na ɗan adam wanda ɗan adam ya yi bincike a kan shi, za ka samu marhala marhala ya kai ga kamalan shi. Wani zai bincike ya kai wani mustawa ya tsaya, wani ya zo ya ɗora kan shi har ya zamanto wannan ilimin ya kai zuwa ga kamalan shi.
Wani haddi, eh, ƙwarai. Sosai.
Kuma ba a gushe ba ana yi.
Eh, sosai. Ƙwarai haka yake.
Kuma haƙa'iq na ilimi ba su da wata gaskiya wadda take tabbatatta wadda ba ta karɓan munakasha ko bincike.
Sosai.
Saboda kowa bincike yake.
Na'am.
Inda wasu suka tsaya misali kan cewa nan wurin su ba su san komai ba a cikin wannan matsala ɗin kuma ba su iya wuce nan. Wanda suka zo daga baya suka ɗora a kan nan kuma suka kai ga natija.
Ƙwarai.
Saboda haka ba za a ce ba kuma wannan tana iya ɗauki ainihin watan shekaru masu yawa sosan gaske.
Sosai.
Kenan ba za a yi ce ba saboda akwai ihtimalin
Abu mai rauni.
mai rauni na cewa za a kai ga natija cikin wani abu, kenan ba za a yi bincike ba game da shi. Wannan ba gaskiya ba.
Gaskiya.
Shine wa ma'a zalika tubzal juhud duna taraddudin wala malalin. Tare da haka sun sa ƙoƙari sosan gaske ba tare da wani shakku ba ko taraddudi, ba tare da wani ƙosawa ba. Kenan wa hadha yafta al-bab lil jihati thaniya min al-jawab. Kenan wannan shi ma bayan da ansan da aka ba da ta wannan jiha yana buɗe ansa na ainihin watan jiha ta biyu game da abin da ya shafi wannan shubha ɗin.
Fuska ta yi.
To na biyu da suke ba da, jiha ta biyu da suke ba da kenan game da ainihin watan ihtimali. Na farko da suka ce ihtimalin kaiwa ga natija cikin bincike na mas'alolin addini yana da rauni, wannan ba haka ba ne.
To, eh.
Baya da rauni. Sannan kuma abin nan akasin haka an gama ko cikin bincike na ilimi tare da cewa ihtimali yana da rauni sosan gaske sun je su yi bincike kuma shekaru da shekaru.
Sosai. Sai da baya sace sun gano kaza.
Wanda ya nuna kenan shi ne su gano wani abu.
Ƙwarai.
To jiha na biyu kuma inna dafi'a wal muharrik lil bahs an ayi shay'in la ya'tamid faqat ala darajati al ihtimal quwwatan wa da'fan faqat. Kenan abin da zai ingiza mutum ko ya motsa mutum ya zuwa ga bincike game da koma menene, wannan bai dogara ba kaɗai akan darajan ihtimalin kaiwa zuwa ga natija cikin wannan abin ya zamanto yana da ƙarfi ko kuma ainihin watan ya zamanto yana da rauni.
Tun da bincike ake yi, ƙwarai.
Wannan shine. Bal labudda min mura'ati darajatil muhtamal aidan, wanda su suka gafala wannan janibin kan cewa su kawai darajan ihtimal ne suka ɗauka a matsayin ma'auni. In har yana da ƙarfi to za a yi bincike, in bai da ƙarfi ba za a yi bincike ba.
A rabu da shi, a.
Alhali inda ma bai da ƙarfin sun yi bincike. Saboda haka suna ƙoƙarin su kauce ma addini ne. Lokaci guda kuma sun manta da darajatul muhtamal, shi abin da ake ihtimalin shi kan kanshi, ba wai ihtimalin kaiwa.
Eh.
Wani lokaci kana bincike game da cewa wannan binciken da nake son in yi ina tsammanin zan kai ga natija. Wani lokaci kuma ina tunanin wannan abin da nake son in kai gare shi, shi kuma ga ƙiman shi.
Wato wannan abin da nake so in kai gare shi ga ƙiman shi. Wato shi shine kenan muhtamal. Ga matsayin shi, ga muhimmancin shi, ga ƙiman shi. Su suna gafala game da ainihin watan wannan janibin.
Na'am. Irin samina da za a samu.
Shi ne kamar yanzu misali bincike kamar game da abin da ya shahi lahira. Shi muhtamal ne mai gayan muhimmanci. Saboda rayuwa ne na hal abada.
Ƙwarai, tunda ba nan za a dawwama.
Shi ne. Saboda haka ko da ihtimalin kaiwa ga natija yana da rauni, ma daman shi muhtamal ƙin yana da wannan ƙima kuma yana da wannan khutura. Ma'ana ko mutum ya tai cikin ni'ima ne na hal abada ko ya tai cikin azaba na hal abada.
Eh, sosai.
To dole wannan yana buƙatar a yi bincike.
To ka gani.
To shine nan wurin suke ba da amsa kan wannan.
Ƙwarai.
Suna cewa wa dhalika li anna al-muhtamal yuzawwidu al-ihtimal bi quwwati daf'in wa tahrikin bi ittijah al-bahs. Shi ainihin watan abin da ake hankoron kaiwa gare shi, abin da ake ihtimalin kaiwa gare shi, shi kan kanshi yana taimaka ma shi wannan ihtimalin da wani ƙarhi wanda yake ingiza mutum ya zuwa ga bincike. Wa hadha ma tajiduhu fi kasirin min al-masail wal qadaya. Wannan kuma da yawa cikin mas'aloli da ƙadiyoyi na rayuwar mu na yau da kullum muna da shi. Sai suke ba da misali kan cewa falau ihtamalta qawiyan li darajati 80% masalan annaka ada'ta mablagan basitan min al-mal la yu'tad bihi asna'a sayrika laylan masalan fa innaka lan tabhas anhu وما ذلك إلا لضعف المحتمل مع أن الاحتمال كان قويا وكبيرا. Ka gani?
Na'am.
Suna cewa misali yanzu mutum ya yi tsammanin cewa wannan tsammanin nashi kuma ya tai tunanin shi kashi 80% ya tai akan cewa ya yadda wani abu. Yana tahiya ne misali cikin hanya cikin dare, sai tunanin shi ya zo masa cewa kashi 80% kan cewa ya yadda wani abu.
Ihtimal ba zai sa.
Wannan kuma wannan abin kuma ba wani abu ne wanda yake da muhimmanci. Kamar a ɗauka wani kuɗi ne wanda yake misali baya da wani,
Ba wani abun nan ba ne mai kauri.
ba wani babban kuɗi ba ne wanda mutum zai iya dogara da shi.
Ga wata Eh.
Amma dai wannan tsammanin ya kai zuwa ga kashi 80%.
In ya koma zai sami.
To za ka samu cewa wannan abin ba zai yi, wato kenan wannan ba zai hana shi ba ya je ya nemi wannan abin. Tare da cewa shi wannan abin da ake tsammanin an rasa, an yadda.
An yadda.
Ba wani abu ne wanda yake da ƙima.
Eh.
Ka lura? To wannan kaga kenan ba komai ba ya sa haka ba sai ainihin watan nan wurin ƙiman ainihin watan ihtimali. Shi ƙiman ihtimali kashi 80%. Amma kuma abin da ake muhtamal yana da rauni sosan gaske.
Eh, sosai.
Ka lura? To saboda yake cewa bi khilafi ma law ihtamalta 20% annaka faqadta mablagan kabiran min al-mal.
To.
To a nan wurin kuma kashi 20% ne kake tsammanin cewa kaya da wani kuɗi mai yawa sosan gaske.
Min Eh.
To kaga kenan wannan zai saka a suna a sayar kailalan cikin tahiyanka da dare. Fa fi misli hazil hal satajidu fi nafsika dafi'an qawiyan. To a nan wurin duk da cewa ihtimalin da'if ne,
Eh, amma saboda Eh,
20 ne bisa ɗari. Amma saboda abin da ka rasa ɗin nan kake tsammanin ka kayar yana da yawa sosan gaske, yana da muhimmanci.
Ka rasa, eh.
To wannan zai ingiza ka, ka je ka yi bahasi. Wa satabda bil bahs mubasharatan. Kai tsaye ba ka ce a to ai 20% ne.
Ko a ce a bari har da safe.
Shine.
Gato.
Za ka je ka. Wa ma dhalika illa li'anna al-muhtamal kana qawiyan.
Eh, ƙwarai.
Ba kuma yasa haka ba illa kawai saboda shi abin da kake tsammanin ka samu ko abin da kake tsammanin ka yadda yana da ainihin watan ƙima, yana da muhimmanci.
Za a samu ɗin nan.
Don da cewa ihtimalin ainihin watan tabbatar da ke tabbatar da cewa ka yadda wannan abin. Wannan misali da suke ba da ta akwai misalai da yawa da suke kusantowa fiye da haka. Amma abin da suke son su tabbatar kan cewa wancan na farko kashi 80% kana tsammanin ka yadda wani abu, amma abin da kake tsammanin ka yadda ba wani abu ba ne.
Eh.
Ba zai ingiza ka zuwa ga bahasi kan shi ba. Amma wannan ɓangare na biyu shi kuma kashi 20% kana ihtimali ne, amma abin da kuma kake tsammanin ka yadda abu ne wanda yake mai girma, za ka samu cewa wannan ya ingiza ka. Tare da cewa darajar ihtimal ɗin guda biyu sun bambanta.
Sosai.
Wannan yana da girma amma saboda muhtamal ɗin shi da'if ne, bai da muhimmanci baka tai ba.
Eh.
Amma wanda yake kuma muhtamal ɗin shi yana da girma sosan gaske amma ihtimalin shi kuma da'if ne, amma bai hana ba ka je ka bincike saboda muhimmancin shi.
Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Ka tafi.
To su kenan su janibin da suke raunatawa shine kan cewa shi addini ka ɗauka kan cewa muhtamal ɗin shi lahira ne misali, kan cewa akwai sakamako, wannan sakamakon kuma gidan aljanna hal abada ko kuma gidan wuta hal abada.
Mm. Mhm, mhm, mhm.
Saboda haka wannan daraja ɗin yana da gayan muhimmanci.
Mhm.
So saboda haka ko da bincike game da addini misali 20% ne, tun da darajar muhtamal ɗin shi yana da ƙarfi ya kamata ka je kai wannan binciken, ka gano shi kuma ka tabbata kan cewa ka samu amfanin da za a samu ciki kuma ka kauce ma haɗarin da za ka iya faɗa ciki idan har ka kauce ma addini.
Duniya da lahira ƙwarai. Mm.
To saboda haka suna cewa wal muhassal, yana abin da za a muka gare shi na natija, anna li kullin min al ihtimal wal muhtamal dawruhu fi tahrik. Kenan dukkan waɗannan da shi ihtimal ɗin da shi abin da ake ihtimalin, kowanne yana da nashi daur, yana da nashi gudunmuwan da yake ba da fi tahrik wa dafa, wurin motsa mutum da kuma ingiza shi nahwal bahas, zuwa ainihin watan bahasi.
Mhm. Mhm, mhm. Na'am. Mm. Mhm, mhm. Na'am. Mhm.
Hakanan kuma da kuma bincike game da addini. Wa qasrun nazar ala qimatil ihtimal faqat mukhalifun lil aql wal uqala. Su suna da'awan su masu hankali ne kuma suna bin hankali.
Na'am, wannan raddin kenan. Eh. Eh.
To yake suna cewa malaman aƙida kan cewa mutum ya zamanto ya taƙaita nazarin shi akan kawai ƙiman ihtimali ba tare da ya yi la'akari da ƙiman muhtamal ba.
Mhm. Mm.
To wannan kan kanshi shi ma saɓa ma hankali ne kuma saɓa ma masu hankali ne.
Mm, mm, mm. Na'am.
To saboda haka wa bima anna al manfa'ata al muhtamala al mutarattaba ala al bahs an ad-din la hadda laha wa hiya kabiratun wa qawiyatun jiddan.
Mhm. Mhm. Na'am.
Yace kuma game da abin da ya shahi amfanin da ake tsammanin ya zamanto kenan an kai gare shi albarkacin bincike game da addini, kasantuwan cewa baya da haddi kuma yana da girma kuma yana da ƙarfi sosan gaske, bi haisu takfi li daf'il insan, kakan da ya isa ya zamanto wannan ya ingiza mutum wa tahrikihi lil bahsi anha, kuma ya zamanto ya motsa mutum zuwa ga bincike game da addini.
Mhm. Mm.
To a nan wurin fa yajibu alal aqil, to nan wurin kenan shi mai hankali ya zama wajibi akan shi misli hazil hal, a cikin irin wannan yanayi, an yabhath an masail din.
Na'am. Eh. Mhm. Mm. Na'am. Ya tashi.
Kenan kana in mutum yana da hankali kenan dole ta yi bincike game da mas'aloli na addini, saboda wannan garizar da yake ɗauke da ita wanda Allah ta'ala halicce shi da ita na son abin da yake zai amfane shi da kuma nisantar abin da zai cutar da shi.
Inda. Mhm. Mhm. Dabba. Eh.
Wa yabzulu aljuhda fi sabili tahsiliha, kuma ya zamanto ya zuba ƙoƙari wurin ganin cewa ya haƙaƙar da wannan.
Mhm.
Wa nazaran li ahammiyatiha allati tafuqu bi darajatin qimatil muhtamal, wato kuma nazari ya zuwa ga ainihin watan muhimmancin ta wanda ainihin watan ya ɗaga ya wuce ainihin watan darajar kima abin da ake iya tsammani fi ayi mas'alatin ilmiya tajribiya.
Mhm.
Watan muhtamal ƙin bincike game da addini ya yi duk wani ainihin watan muhtamal wanda ake bincike a kan shi cikin mas'aloli na ilimi na tajruba na ɗan adam.
Na'am. Mhm.
Saboda bayan za ka kwatanta ainihin watan ni'imomi na lahira da kuma sawabiƙin lahira da sakamako na lahira na aljanna, yawa da amfanin da za a iya samu albarkacin wani bincike da aka yi na ilimi na tajruba a wannan duniya ɗin.
Eh, ƙwarai. Kenan ka maimakon ka tashi ka yi sosai. Mhm, mhm. Ƙwarai. Mhm.
Kenan mutum yana da hankali kenan ya kamata ya ba addini ƙarfi sosan gaske. Saboda haka kada ya zamanto mutum ya gafala ga janibin addini.
Mm. Na'am.
Kada ya zamanto kuma wani ya samu mummunan fahimta na cewa ana nufin kenan bincike game da ilimi na tajruba baya da wani amfani, sai ce masa ba haka ba ne.
Mhm. Na'am.
Shi za a haɗa biyun duka ne.
To.
Kuma addini duk wani bincike na ilimi za ka samu cewa asalin shi an samo shi ne cikin bincike cikin addini.
Mm. Sai dai su suka zaɓi wancan suka tafi.
Saboda haka shine wani lokaci wasu sun zaɓi wani abu na rayuwa sun ba da ƙarfi a kan shi, Kuma sun zama wani abu a cikin shi, wasu kuma sun ba da ƙari don sakamakon kuskuren tunani.
Mhm. Wani ɓangare, eh. Mhm.
Saboda haka shi addinin Musulunci zai zamanto yana shajja'a ka duk abin da zai kawo maka amfani duniyanka da lahiranka.
Na'am. Eh, ka duba.
Yana ƙarfafa ka ka je ka neme shi. Duk abin da kuma zai cutar da kai duniyanka da lahiranka, addini yana ƙarfafa ka akan cewa ka nisance shi.
Eh. Mhm.
To wannan tanan ne mutum yake gane ƙiman addini, kuma ta nan ne in ya fahimci wannan addini zai iya zamantowa kenan ya amfane shi a cikin ainihin watan rayuwan shi.
Allah. Na'am. Mhm. Na'am. Mhm.
Saboda haka duk wanda bai fahimci wannan mas'alan ba zai zamanto ya ma addini wata bahaguwar fahimta, kuma ya ɗauka kan cewa addini kawai al'amarin lahira ne, al'amarin duniya kawai shi kenan.
Mm. Ko wani abu ne na mutanen da ake ta yi har ya zuwa yanzu.
In shi ne yawa. To wannan kenan.
Mhm.
Saboda haka muna duk lokacin da muka yi ma addini kyakkyawan fahimta, to lokacin zai zamanto ya amfane mu duniyar mu da lahirar mu.
Mm.
Amma duk lokacin da muka kuskure wurin fahimtar addini, to sai zamanto kenan mun kuskure, kuma bayan da za zamanto kenan mun samu amfani duniyar mu da lahirar mu. To kuma yau duk abin da muke iya gani, wani abu wanda za a iya jingina shi zuwa ga addini, kuma masu hankali suna ganin cewa wannan abin ta ya ma za a ce addini ne.
Mm. Mm, gaskiya.
Wannan mutum ya gane cewa lallai bai da alaƙa da addini, kuma an ƙirƙire shi ne ga sunan addini don a ɓata addini shine.
Sosai. Mm. Da ɓata addini ya Allah.
Amma bayan da za a zamanto kenan an iya cewa addini ne yake umarni da haka.
Ashe an zo an karantar da shi ne haka.
Saboda shi yawa ka gani.
Lalle abin akwai abin. Mhm.
Saboda Allah ta'ala da ya halicci ɗan adam, babban jarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ɗan adam shine ya ba shi hankali.
Eh, ƙwarai.
Kuma wannan hankalin shine hujja na batini na Allah subhanahu wa ta'ala wanda zai kama ɗan adam da shi.
Mhm, mhm.
Asasan takalif na addini ba su hawa akan wanda yake baya da hankali.
Mm, ƙwarai.
Saboda haka Allah ta'ala magana da masu hankali, kuma duk bayanan da Alkur'ani ya yi da istidlalin da yi wurin tabbatar da samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, tabbatar da ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala, za ka samu cewa yana magana da hankalin ɗan adam ne.
Sosai. Mm. Mhm.
Wani lokacin da ɗan adam ya yi imalin hankalin shi, ya sa hankalin shi zai gane bayanin da ake kuma zai gamsu da shi.
Eh. Allah.
To saboda haka kuma ta haka ne zai zamanto kenan addinin ya amfane shi.
Na'am.
Amma wani lokaci mutane suna nuna cewa shi al'amarin addini babu wani amfani cikin shi ko kuma baya da wani kima ko abin da ya sakamakon su sun ruɗu da ainihin watan wasu mas'aloli na duniya. To saboda haka su suna yin kuskure ne a tunaninsu.
Ya.
Waɗanda ma suke ganin cewa abin da suke faɗiwa haka ne
Suna gani. Ko in ka kawo musu magana addini ya ce a'a wannan ba ce can janibin ku ne.
shi ne. To kaga saboda haka sai zamanto su ma suna kuskure. Amma wanda ya biye ma irin wannan tunanin, to zai zamanto kawai yana ruɗan kanshi ne kawai.
Wato wannan su har wani saddu ma suke nan za mu ci kenan.
Sosai, sosai.
Tunda za su kashe mutane gwiwa kuma su ƙaryatar da wancan janibin kenan. A bila kere kenan mutane za su zama sun tafi lahira ba addini kenan.
Eh, shi ne natijan kenan. Saboda abin da suke an gwada kan cewa wani lokaci kan cewa addini kamar wani abu ne wanda babu wayewa a cikin shi, kamar akwai ƙauyanci cikin shi.
Inna lillahi. Ah, ana farfaganda kenan.
Ko addini wani abu ne wanda yake faɗa da ilimi na zamani wanda gashi kowa ya ga amfanin shi.
Allah. Eh, sai su ta ganin ma cikin addini akwai wanga abu wani lokaci.
Ka lura. Eh, shi ne. To ka gani alhali shi addini asasan yana gwada maka cewa abin da ya sa ma za ka ɗaya daga cikin ƙa'idodin shi wanda zai sa ka yi bincike game da addini kuma ka yi riƙo da shi, shine cewa yana nuna maka kenan kai Allah ta'ala ya halicci wani abu a cikin jikinka wanda wannan abin shine son abin da yake da amfani da kuma nisantan abin da zai cutar da kai.
Jikin. Mhm. Na tunkuɗa ka. Mhm. Na'am. Gaskiya.
Saboda haka baya a ƙa'ida hankali mutum ba zai je ba zuwa ga abin da zai cutar da shi.
Sosai.
Hakanan mutum ba zai bar abin da zai amfane shi ba.
Na'am.
To saboda haka su zo su ce wai addinin Musulunci wani abu ne wanda yake ba bai daidai da zamani ba misali, ko amfanin shi kaɗan ne, ko kuma ba al'amarin shi kawai ya taƙaita ga lahira ne, duk abin nan kuskure ne.
Ba wayewa ba ci gaba ko kuma eh ya taƙaita da wasu ilimummuka. Eh.
To wannan kuma shine illar mutum ya zo ya dinga magana kan abin da bai sani ba.
Mm.
Kuma galiban haka ne.
Eh. Eh.
Kamar da yawa waɗanda suke bayyana ra'ayinsu, kuma addini kaɗai ake ma haka.
Amma karan tsaye.
Da yawa waɗanda suke bayyana ra'ayinsu kan addini ba san shi ba.
Mhm. Gaskiya. Sosai tunda kamata ya ce in za ka magana kan abu a ce ka karance shi ka san shi sannan sai ka zo ka.
In ka tambaye mutum yanzu yawa sai zamanto kana magana akan asasan ilimi.
Hmm.
To amma ya zamanto mutum kawai zai zo ya bayyana ce ai al'amarin addini kaza ne. In ka tambaye shi da wani dalili ko ya ce ya ji ne ko kuma da abin da ya kama.
Ya Allah.
Babu wani, bai da wani ilimi dai wanda ko wani hujja wanda ya dogara da shi wanda zai iya tabbatar masa.
Hmm. Kame kame ke.
To saboda haka muna buƙatan mu fahimci wannan sosai, kuma ya zamanto kenan Mun ƙarfafa bincikenmu game da addini.
Mhm, mhm.
Na'am, wanda zai tambaye kanshi, to wani bincike ne kuma mutum zai yi cikin addini alhali ga shi yanzu yana cikin addinin?
To.
Shi musulmi ne.
An riga to.
Ko gane shi musulmi ne, an haife shi cikin gida na musulmi, iyayen shi musulmi, wani bincike kuma za a yi? Ta ai binciken ai yana da yawa. Mas'alolin addini ai ba mas'ala guda ba ne.
Ƙwarai.
Wani lokaci kana bincike ne game da tabbatar da abu.
Ƙwarai.
Wani lokaci kuma kana bincike ne bayan abin ya tabbata maka mas'alolin da wannan abin ya ƙunsa. Kana buƙatan ka san su ta fuskacin su wanda yake ingantacce, kuma ka san yadda ake ɗabbaka su domin ya zamanto kenan ka kai ga natija.
Wato suna so Wa ahsant. Wato abin da nake so na ce shine kenan a taƙaice kamar mutum ne ya taso gidansu ana kasuwanci.
Na'am.
Kenan shi ma ya shiga sahu. Kenan bai buƙata ya je ya yi karatun shi kenan.
To kaga wannan ba magana ba ne, saboda duk yanda ya yi ba zai iya isan kanshi ba.
Gato. Ya ce ai tun da ya taso ya yi. Kaga yana buƙata ya ce ƙwarai.
Ko gane ba, yana buƙatan tajarub suna da yawa kuma kasuwanci nau'i nau'i ne.
Mhm.
Saboda haka duk yanda aka yi yana buƙatan tajruban wani a wannan majal, ba zai ƙayyade kanshi ba daga abin da ya sani kawai a gidansu.
Sosai. Mhm. Na'am.
To saboda haka shi ilimin addinin musulunci yana da faɗi sosan gaske.
Mm.
Shi binciken da ake cewa na mutum ya haƙƙaƙa mas'aloli, ya kai ga yaƙini a cikinsu.
Mm.
Wannan zai sa addinin shi, aƙidan shi ya ƙarhi. Wani ba zai iya sa masa shubha ba game da abin da ya shahi addinin shi ba.
Na'am. Na'am.
Wani ba zai iya sa masa shakku ba game da abin da ya shahi addinin shi ba.
Mhm.
Saboda haka ya zamanto kenan irin wannan yana da kasancewa ma'abocin addini kenan wanda zai samu istiƙama kuma ya iya zamanto abin koyi ko kuma ya zamanto dalilin da zai cece wani ma.
Eh. Na'am, ahsantum malam.
To wannan shine.
To malam, ana mana ishara kuma lokacin koma hutu kamar ya ɗan sake zagayowa.
So okay. Lokacin so insha Allah khairan.
Insha Allah da fatan za ku ɗan sarara.
Insha Allah khairan.
Insha Allah mun dawo sai zama abin nan.
To masha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Za mu tafi, da zarar mun dawo insha Allah za a buɗe layi domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana, ku biyo mu. To alhamdulillah, masu kallo mun sake dawowa, muna fatan insha Allah kuna kasancewa tare da wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. To akramakallah, bisa dukkan alamu lokaci yayi na masu kallo kenan masu kira tambaya ko neman ƙarin bayani insha Allah. Sai dai kafin insha Allah mu samu kira ɗin ko turo saƙo insha Allah za mu sake dawowa zuwa gare ku insha Allah.
Insha Allah.
Mhm.
Kenan kamar yadda muka yi bayani game da abin da ya shahi abubuwan da suke ingiza mutum ya zuwa ga bahasi game da addini,
Mhm.
kuma musamman suke taimakawa wurin ganin cewa tambayoyin da mutum yake da su cikin addinin shi ya samu amsansu kuma amsosi ainihin watan gamsassu.
Yeah.
Akwai al'amura kamar guda biyu wanda zuwa yanzu muka ambata.
Mhm.
Na farko mun ce shine hubbul istitla, watan son sanin abin da mutum bai sani ba.
To. Bai sani. Na'am.
Za ka samu mutum yana a koda yaushe mutum yana neman ya san abin da bai sani ba. Wannan yana daga cikin abin da ke ingiza shi ya zuwa ga bahasi game da addini, kuma yake warware mai da yawa daga cikin tambayoyin da yake da shi. Sannan al'amari na biyu wanda shi ma muka yi ishara a kan shi cewa ainihin watan garizan jalbul manfa'a da kuma ainihin watan al'amun min ad-darar.
Mhm. Mhm.
Watan mutum Allah ta'ala halicce shi duk abin da zai jawo masa amfani to yana zuwa ga wannan abin, duk abin da kuma zai cutar da shi to yana nisantan shi.
Na'am.
To kasantuwan cewa da yawa daga annabawan Allah subhanahu wa ta'ala sun zo sun yi kira zuwa ga wannan addini, sun yi kira zuwa ga shari'a tare da bayanai wanda suka yi na abubuwan da mutum zai iya samu na amfani tun nan duniya kamin
Na'am.
Ko kusa ba.
lahira.
Na'am malam, afwan, ana ce akwai wani sama lalata lai.
Okay.
Salamun alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
To wace malama muke tare da ita?
Ina wuni malam?
Barkan mu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya.
Eh, muna lafiya. Ni ina son na shiga shi'a ne.
To wace malama ce, daga ina kuma ake kira?
Daga Sokoto.
To insha Allah ga malam nan sai ya mana bayani kenan yadda ake yi insha Allah. Malam, muna godiya sosai da wannan kira nake insha Allah. To akramakallah, kuna jin bayaninta.
Cewa tana so ta shiga Shi'a kamar yadda ta ce, shin akwai wani abu ne ake yi daban ko kuwa abin yake ne?
To, na farko dai bayani yana da yawa. Saboda haka yana buƙatar ya zamanto mataki na farko ya zamanto ta ba da lambanta.
To.
Ta yanda zai zamanto kenan maluma sun mata bayani a fayyace game da abin da ya shahi menene shi'anci, ya ake shigan shi, da duk abin da ya ƙunshe shi.
Na'am. Wannan. To. Ma'anar shi da kuma.
Yauwa, yauwa, amma a taƙaice yadda da limammai guda 12 daga cikin Ahlul Bait kin Manzo sallallahu alaihi wa sallam.
To. Abu na farko wanda yake cewa wannan mutum ya zama Shi'a, to shine i'tiqadi.
Shi yauwa, itikadi da limammai guda 12 daga cikin Ahlul Bait kin Manzo sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am. To. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Wato na farkon su al-Imam Ali alaihi salam, kuma na 12 al-Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif.
Na'am. Ajallahu ta'ala farajahu sharif. Na'am.
Wannan idan mutum ya yi itikadi, ya san haƙƙinsu, ya yi itikadi da imamancin su.
Wato yayi i'tiqadi ya kenan ga ta
Yauwa, ma'ana ya yarda cewa imamai ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ayyana kuma ya zaɓan ma wannan al'umma.
To.
Saboda haka zai zamanto kenan mutum zai aƙidantu, zai addinantu da biyayya gare su. Ta yanda bayan Manzo sallallahu alaihi wa sallam su ne waɗanda yake koma ma wurin biyayya, wurin an san addini na Manzo sallallahu alaihi wa sallam da gare su.
To. Sallallahu alaihi wasallam. Wajen karɓar. Alaihi Na'am.
Wannan a taƙaice kenan.
To.
Saboda haka zai zamanto kenan sai abin da ya shahe ɗabbaka ahkam na watan shari'a kenan, wanda kuma yana buƙatan koma ma shi ne ɓangaren ibada da mu'amaloli, yana buƙatan koma ma ainihin watan fuqaha.
Na'am. Na'am, wato ɓangaren ibada kenan. To. Wato akwai yadda suka koyar kenan.
Shi ne, shi yasa na ce bayani yana da yawa.
To.
Wannan a taƙaice kenan. Saboda haka tana iya ta zamanto ta bibiye wannan al'amarin ta hanyar ainihin watan ba da lambanta kuma da ƙara maimaita wannan tambaya ɗin a majmu'a, sai zamanto an mata bayani a fakaice.
Na'am. To ba laifi wato.
Wannan kenan a taƙaice, tunda kuɗi ya saɓa ma bahasin da muke yi.
Eh.
Amma dai wani ɓangare yana da irtibati da shi saboda tambayan da ta yi misali ya shafi bincike game da addini ko bincike game da abin da ya shahi mazhab ko bincike game da abin da ya shahi aƙida.
Wannan a taƙaice ne kenan. Ya shahi aƙida min jani. Eh. Na'am.
Duk yana da sila da bahasin da muke gayi, shi yasa na yi ɗan ishara a taƙaice akan wannan tambaya ɗin.
To gato. Ahsantu malam.
Insha Allah.
To muna godiya sosai kuma muna fatan malama ta ji wannan saƙo ko kuma wannan bayanin da kuka yi insha Allah. Kenan in zai yiwu akwai hanya ɗin kamar turo saƙo ɗin kamar lamba ɗin wannan sai da sauran lamba wadda take ta gaban TV sai zama ta yi bayani, sai zama akwai bahasi mai tsawo akan haka nan insha Allah. Muna fatan Allah ya mana tawfiƙi baki ɗaya insha Allah, muna godiya.
Insha Allah.
To akar maka insha Allah muna jin ku.
Na'am. Saboda haka bahasin da muka yi game da abin da ya shafi abubuwan da suke ingiza mutum kenan, duk lokacin da mutum ya fahimci ba ga abin nan mataki na biyu na cewa neman manfa'a da kuma nisantan duk abin da zai cutar da kai.
To.
Duk lokacin da mutum ya yi, ya.
Na'am. Afwan malam, nan kafin mu tafi cikin wannan me yake cewa dangane da wannan tambaya da wannan baiwa Allah ta yi cewa kamar yauwa to afwan an ce kuma akwai wani malami saman layi daga baya.
Na'am.
Salamun alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ina wuni malam?
Ba lafiya, barkanmu da wannan lokaci, da wa muke tare?
Kuna tare da Zainab ne.
To malama Zainab, muna muke maraba da shigowa cikin wannan fili, bismillah.
To, daga Bauchi.
To barkanmu dai baki ɗaya insha Allah.
Na ce ina yawan bibiyar ku, kuna bani sha'awa, ina son in bi ku. To amma ni matsalar iyaye ne, ina so na zo inda kuke kawai in bi ku.
Na'am.
Hello?
Alo?
Na ce ina so na zo inda kuke ne na bi ku. Na ba aƙidan ku.
To kam to kamar kina so ki fahimci wannan makaranta kenan ta da malamai suke bayani a kai ta mabiya makarantar Ahlul Bait.
Na? Na'am?
Kawai kina so ki fahimci wannan makaranta ta mabiya makarantar Ahlul Bait kenan?
Eh.
Yaya take, ya ake karatunta?
Eh.
Ahsant. To insha Allah ga malam nan duk da yake, amma dai a taƙaice malam ban san me za ku ce ba.
Na'am.
Insha Allah muna godiya, ga malam nan zai bayani.
Masha Allah.
Insha Allah.
Kenan kamar yanzu wanga bahasin da muka yi, Shine.
Kamar shi ma kamar irin na wancan ne. Na'am.
Kaga misali menene yake ingiza mutum ya yi bincike game da addini ko kuma ya bincike game da wani mazhabi ko ya bincike game da wata aƙida.
Mutum. Na'am. Ahsant. To.
Kamar yanzu misali muka ɗauka makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, wanda aka fi sani da ainihin watan Shi'a Imamiyya Isna Ashariya.
Salamun alaihi. Na'am malam.
Me yasa mutane suke son su fahimci wannan makaranta ɗin?
Na'am. Kenan akwai wani dafi ga To na'am.
Me yasa suke son su fahimci wannan makaranta ɗin?
Malam afa ana cewa akwai wani malami saman layi. Salamun alaikum wa rahmatullah. To da alama wannan wayar ta yanke. Na'am malam, kuna jin ku.
Yawa.
Me yasa mutane yanzu suke son su san wannan makaranta?
Shine. Yawa. To saboda haka in ka ɗabbaka wannan bayanin da muke yi na cewa misali mataki na farko hubbul istitla.
To eh.
Wani ya sha ji kawai ana maimaitawa makaranta ta Ahlul Bait ko shi'a shi'a.
Ana cewa shi'a kaza, shi'a, shi'a kaza. Ya suke? To kenan akwai buƙatar ahsanta malam.
Yana son ya son ya san menene shi'a, ya yake, ya suke addinantuwa da abin nan.
Kuma hasabar ƙa'ida kamar yadda aka ce a tambayi ahalin abu.
Kuma shine yawa. Zai zamanto kenan yana da tambayoyi a tunanin shi wanda yake son ya bijiro da su, kuma ya son ahalin abin su ba shi amsa kan wannan tambayoyi.
Eh, gaskiya ne.
Ko kuma misali yana ganin cewa akwai ainihin watan Na'am, okay.
Na'am malam, afwan, an ce akwai wani malami saman layi.
Na'am.
To da alama wayarsa ta yanke insha Allah.
Okay.
Muna dai fatan za a ci gaba da gwada da insha Allah. Na'am malam.
To saboda haka ba wai ko kuma misali wani misali yana ganin cewa akwai abin da ya gani cikin wannan makaranta wanda yana ganin zai amfane shi shine ko kuma akwai abin da yake ganin cewa zai cutar da shi wanda idan ya shiga wannan makarantan wannan abin ba zai cutar da shi ba.
To. Na'am. Ko ya ji an ce kaza. Eh. Eh.
To wannan duk bahasi ne suna iya zuwa.
Allahu Na'am.
Amma galiban misali idan mutum ya ce yana son ya fahimci makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam, to zai zamanto kenan lallai ba shakka akwai abin da ya gani wanda ya ba shi sha'awa game da wannan makaranta ɗin.
Maka. Eh, na'am.
To saboda haka babu wata hanya illa kawai zamanto kenan ya yi ilimi.
To ɗai kenan.
Saboda mutum ya canza wata mazhaba zuwa ga wata mazhaba ko wata aƙida zuwa ga wata aƙida bahasi ne na ilimi.
Eh. Na'am.
Ba bahasi ba ne wanda yake misali kawai shi kenan mutum kawai daga yau ce ya zama kaza.
Eh.
Shi kenan kawai kuma ya zama.
Na'am.
Saboda zai zamanto bahasi ne na aƙida.
Wato akwai buƙatar mutum ya bincike, ya san ya musuluncin ga yake makarantu ne suke ƙarƙashin shi, ya ni abin ya faru.
Shine mutum ya yi karatu, ya san wannan al'amarin da kyau. Yauwa. Shine. To shi ya sa mu a taƙaice abin da muke cewa idan mutum ya yarda da imamancin a'imma guda 12 na yawa magana kusa okay.
Yauwa na'am malam. Bil munasaba magana da zuwa yau shine malam, wani lokaci idan wani ya ce ina so in shiga kaza.
Na'am.
To wasu suna tsakanin cewa kuma ko misali an ce mutum ya shigo musulunci an san farko zai yi kalmar shahada ne.
Zai kalmar shahada ko na to ba irin wannan bahasin ba ba irin wannan bahasin.
Yauwa to to ga ta malam. Idan musulmi ne dama yanzu.
Na'am. Shi canza mazhaba ko aƙida, ma'ana mutum ya tashi daga wata aƙida zuwa wata aƙida ko mazhaba zuwa wani mazhaba ba yana nufin mutum ya musulunta ba ne.
To. Eh. Na'am, ahsanta wa.
Cikin musuluncin ne, amma makaranta ce wadda yake ganin cewa wannan makarantan ita ce tafi inganta kuma ita ce wadda za ta kai shi zuwa ga ainihin watan hanya madaidaici akan asasin wasicin da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi.
Eh. Akar maka. Na'am. Hanyar tsira duniya da lahira. To. To ga wata malam.
To saboda haka ba wai zai yana buƙatar wai ya musulunta ba ne ka lura.
Na'am.
To saboda haka shi an ci yana nufin i'tiƙadi ne da imamancin imami guda 12 daga cikin iyalan gidan Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam da muka ambata kan cewa su imamai ne wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ayyana kuma ya farlanta biyayya gare su.
Ana so dai ya fahimci. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da mutum ya yi wannan i'tiƙadin ya yi imani, to zai zamanto kenan kuma ya bi su.
Na'am. Ya yi imani da su.
Tunda shi maganan tashayyu yana da dole yana buƙatan aiki.
To.
Nan ne da kawai tsakanin bambanci tsakanin muhib da kuma shi'i.
To. Ah. Eh, da.
Shi wanda yake mai so yana son Ahlul Bait.
Na'am.
Shi yasa Ahlus Sunna suna son Ahlul Bait amma ba su bin su.
Na'am. Na'am.
Mutum zai zamanto yana son mutane shine karantarwansu yawa.
Wato abin da ya shahi karanta wasu da kuma me suka ce.
To amma shi wanda zai zama shi'a ya haɗa biyun.
Na'am.
Yana son Ahlul Baiti kuma yana bin su.
Ahlul Bait kuma. Na'am.
To saboda haka su a fahimtar makaranta ta Ahlul Baiti alaihimus salam ko a fahimtar Shi'a Imamiyya Isna Ashariya, bayan Manzo Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa sallam, idan mutum zai karɓi addini to zai karɓe shi ne daga wannan a'imma guda 12.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan wanda manzo yayi wasiya da su bayan shi.
Shine a aƙidance, a shari'ance, a akhlaqance.
Na'am. To akram.
Wannan manzuma guda uku na addini, aƙida da shari'a da akhlaq, to ya zamanto inda zai anso su daga Ahlul Baiti ne alaihi salam.
Allah to. Na'am. Wato koyewa daga gare su kamar yadda muke jin sauran wasu makarantu cewa an wane an wane kaza kaza.
Eh, shine wannan koyarwa ɗin. Shi kenan. Yauwa. Shine.
To su ma ɓangaren Ahlul Bait akwai wannan.
Yauwa, yauwa. In yayi haka to shi ɗan Shi'a ne.
To akramakallah.
Wannan ɓangaren wilaya kenan. Sai ɓangaren bara'a, waɗanda kuma suke ƙiyayya, nawasib, wanda suka nasaba adawa ga Ahlul Baiti alaihimus salam, kuma ya zamanto mutum ya baranta gare su.
Na'am. Suke ƙin ko suke gaba. Na'am. Da Ahlul Bait. To ga ta malam.
Ba ka haɗa ainihin waton son a'imma da son maƙiyansu, ko bin a'imma da bin maƙiyansu, ai ba su haɗuwa.
Kwala biyu. Eh. Allahu akbar. Na'am. Eh. A haɗa biyu bai ai kwaɗo.
To wannan shine a taƙaice, wannan shine shi'anci.
Na'am.
Idan mutum ya san haƙƙin a'imma kuma ya yi riƙo da wilayansu kuma ya karɓi addinin shi daga gare su kuma ya baranta daga maƙiyansu.
Eh.
Wannan in mutum ya haka ɗan mutum ya zama Shi'a.
Na'am.
To saboda haka yana buƙatar mutum ya karance shi ne.
Wato kenan ga malam kuna so ku ce mutum yanzu ko da ya ji cewa yana so ya santa makaranta ba kawai rana guda ba zai abu, yana buƙatar ya yi karatun abu ya tambaya cewa shin manzo ya bar wasi ya bar wanda za a koma gare su ko bai bari.
Kenan kana buƙatar ka je? Yauwa. Na'am. Eh, shine sosai. Shi ne duk cikin karatu zai fahimci wannan. To shi yasa wanda suke bugowa nan suna buƙatar su ba da lamban su ko da ɓangaren inda ake rubuta saƙonni ne.
Aha. Eh. Na'am.
Sai zamanto an sajjala sai a haɗa su da maluma kuma su musu bayani.
Sai a tura musu akwai jawabai. Eh. Ahsantum malam.
Har ya zamanto mutum ya kai musta wanda zai iya gane, ko kuma su haɗa su da makarantun da za su iya je su yi karatu su fahimci wannan makaranta da kyau wanda ya kamata.
Wuri kaza bincika. Eh, na'am. Eh.
Saboda al'amarin karatu ne, al'amarin fahimta ne.
Na'am. Eh, shi kuma addini kenan
Shine yana buƙatan mutum ya karance shi kuma ya fahimce shi.
a san shi. Eh.
Kuma shine bahasin da muke kan cewa duk abin da kana buƙatan ka san abu, saboda in ka san shi sani na haƙiƙa to zai zamanto kenan ka hi samun amfanin shi.
To na'am. Eh, kayan kashi. Wata rana ba a zuwa a
Shine wani ba zai ruɗe ka ba akan addinin ka ba.
to ga ta malam.
Shine.
To malam muna godiya ƙwarai sosai Allah saka da alheri kuma muna godiya sosai ga dukkan 'yan uwa da suke kira insha Allah domin ba da tasu gudunmawa.
Insha Allah. Khairan. Na'am.
Na'am malam, kuna ta mana bayani saboda wani lokaci idan an ce musamman wannan yanayi da ake ciki wannan zamani idan an ce Shi'a kenan wasu suna ganin kamar wal iyazu billah kamar shekarun baya da aka daɗe ana yi ana ɓata.
Na'am.
To kenan yanzu wani yana ganin cewa to wannan eh
Shine saboda za ka ji maganganu daga jihohi daban daban.
yauwa na'am malam.
Wani lokaci maganganu na maƙiya, wani lokaci maganganu na wasu wanda suna da wata buƙata ta daban, ko wasu wani lokaci maganganu na jahilci wanda mutum bai san komai kan al'amarin ba kuma ya bayyana ra'ayin shi.
Eh sosai Hassan. Na watsa labaru. Ƙwarai wal iyazu billah.
Duk wannan akwai shi. To shi yasa duk abin da za ka yi kana buƙatan na farko ka san shi ta hanyar ahalin shi.
Na'am. Na'am.
Eh, ka so.
Wato in mutum yana kasuwanci sai in zo in tambaye cewa ya ake kasuwa.
Shi ne. Yauwa.
In mutum yana me ake eh wanda yake shi zan tambaya.
Shine. Kowane abu da gani da ahalin shi. Ba kowa za ka, za ka tambaya ba kuma shi kankan ilimi ba kowa za ka nemi ilimi a gun shi ba.
Na'am.
Duk dai bayanai ne da malamai suke yi.
Na'am.
Suna nan mufassala cikin ainihin watan littattafai. Yana buƙatar ya zamanto kenan mutum ya je makaranta ya zamanto ya fahimci wannan.
To ba laifi malam.
Eh.
Ma gaskiya lalle abin yana da abin buƙatar sani tukunna kenan.
Na'am. Shine.
To babu laifi malam.
Yauwa.
Ahsanta muna godiya sosai Allah saka da alheri.
Insha Allah.
Na'am malam, kuna ta bayani dangane da shi abin da ya shahi.
To wannan kenan kamar abubuwan da muka ambata guda biyu na cewa abubuwan da Allah ta'ala ya halicce su a cikin ɗan adam kuma a fitrance a halittar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma ɗan adam suna ingiza shi zuwa ga bincike game da addini.
Eh. Na'am.
Na farko hubbul istitla, na biyu da kuma garizan jalbil manfa'a da kuma al'amn min ad-darar.
Na'am.
Waɗannan al'amura guda biyu suna daga cikin abin da suke ingiza mutum zuwa ga bincike. Sai al'amari na uku wanda ban sani ba muna da lokaci wanda zai ba mu shigar shi ko kuma za mu yi ɗan ishara gare shi lokaci ya ƙure mana.
Eh. Eh, kusan minti kusan 5 gare mu yanzu.
Yauwa to masha Allah. Suna cewa al'amari na uku shine luzumu shukril mun'im.
Na'am.
Watan wajabcin gode ma wanda ya maka ni'ima.
To.
Wato shi ma wani
Na'am.
Al'amari ne wanda yake ingiza mutum ya zuwa ga ainihin watan bincike game da addini kuma ya zamanto ya addinantu da shi.
To.
Saboda shi Allah Subhanahu wa Ta'ala ya halicci mutum kuma ya mai ni'imomi da yawa.
Mhm.
Amma yanzu isbatin cewa Allah ne ya yi wannan halittan, mutum yana buƙatar dalili.
To.
Amma mutum baya shakkun waɗannan ni'imomi ɗin.
Cewa akwai wanda ya yi su.
Eh, kamar mutum bai shakku kuma wani irin mutum ne inda yana da hankali bai shakkun cewa lallai an masa ni'imomi da yawa.
Na'am. Eh. Na'am. Mhm, mhm.
Wanda misali ni'imomin da suke tattare da jikin shi kan abin da ya shahi abin da yake ci, kan abin da ya shahi abin da yake sha, kan abin da ya shahi numfashin shi, kan abin da ya shahi jinin da ke gudana a cikin jikin shi, kan abin da ya shahi ƙudurar da Allah Ta'ala ya bashi na ya yi tahiya, ya gudu, ya zauna, ya tashi.
Na'am. To. Mhm. Mhm, mhm. Eh.
Waɗannan duk ni'imomi ne wanda in mutum ya suna da yawa sosan gaske. Kowace gaba mutum zai iya yin mulahazan ni'iman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa a cikinta. Ba wani wanda yake inkarin waɗannan ko da ko misali bai iya itikadi da Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na'am. Ko da shi ba musulmi ba ne. Na'am.
Shi ne inda yana da hankali yana fahimtar cewa akwai wannan ni'ima ɗin tare da shi.
Mhm, mhm, mhm.
To amma hankali yana nuna maka kenan wanda ya maka ni'ima to dole kuma ka gode masa.
To.
To wannan shi yake ingiza mutum ya je bincike tunda bai shakkun cewa akwai waɗannan ni'imomi ɗin tare da shi.
Na'am.
Sawa'an wajen shi ko kuma cikin ƙashin kankan shi.
Mhm, mhm.
To saboda haka zai san yana ƙoƙarin ya san wane ne wanda ya masa wannan ni'ima ɗin.
Mhm, mhm, mhm.
To ta nan kuma zai je ya bincike cikin addini.
Na'am.
To kuma hakikatan in zai zo ya bincike cikin addini zai ga nusus da yawa.
To.
Ayoyin Alkur'ani ne, hadisai na masu alaihi salam wanda suke tabbatar da cewa waɗannan ni'imomin da yake ganin suke tattare da shi, waɗannan ni'imomin da Allah Ta'ala ya hore masa a doron ƙasa, lallai Allah Subhanahu wa Ta'ala shi ne, kuma shi wanda ya yi masa wannan ni'ima ɗin shi ne Allah.
Mhm, mhm. Mhm. To.
Saboda haka wajibi ne ya bi shi, wajibi ne ya gode masa wa ganewa.
Za a tambaye ta kuma gobe kiyama. Inna lillahi. Mhm.
Wannan shi ma wani abun da ke ingiza mutum zuwa ga bahasi cikin addini. Malaman aƙida suna wannan bayanin.
Mhm.
Suna cewa wa haza dafi huwa min ad-dawafi al-aqliyya al-fitriyya. Shi ma yana daga cikin abubuwan da suke ingiza mutum a hankalce, a fitrance. Haisu inna an-ni'am allati tuwakibu al-hayat al-insaniyya kulluha wallati la yasa'u ahadan inkaruha hiya min al-kasra
Mhm. Mhm.
bihaisu la tablughu hadd al-ihsa.
Na'am.
Kaga su duk ni'imomin nan suna da yawa sosan gaske wanda mutum bai iya iyakance su.
Eh.
Allah Ta'ala ma ya ce idan za ku ƙididdiga ni'imomin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ba za ku iya ku kiyaye ba.
Eh, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha.
Ahsantum.
Mhm.
To saboda haka ba kuma wani wanda yake inkarin waɗannan ni'imomi din. Wa min janibin akhar fa inna al-aql al-fitri yahkum bi luzumi shukr al-mun'im ala ni'amihi.
Na'am.
Wani janibi kuma hankali wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba ɗan adam ya halicce shi da shi yana hukunci akan lizimcin gode ma wanda ya ma ni'ima akan ni'imar da ya maka.
Mhm, mhm.
Idan mutum kamar yanzu mutum za ka samu cewa a ɗabi'ance ne ba wanda fitarar shi ba ta lalace ko tarbiyyar shi ta lalace, in kai masa alkhairi za ga ya gode maka.
Mm. Eh, ƙwarai. Kai ce ai ga malam.
Za ga ya gode maka. To wannan fitra, wannan hankalin ne da Allah Ta'ala ya halicce shi da shi wanda yake gwada masa lazim ne in wani ya maka ni'ima ka gode masa.
Mhm. Allah. Kai gode. Ka gode. To.
To wannan ni'imomin kuma da mutum yake tattare da su wanda ba su, shine wanda ba su ƙirguwa.
Ba wai ka yi shiru ba ka sandare. Akramakallah.
Ni'iman numfashi, ni'iman magana, ni'iman aiki, ni'iman motsi, ni'iman mutum ya bacci ya tashi.
Mhm.
Ga sun dai da yawa wasu ƙirguwa mutum ba zai kowace gaba, musamman in mutum zai shiga bahasi na likitanci, kowace gaba irin hikimomi da abubuwa na asrar wanda adda ko a ciki wanda bai yiwu a ce misali haka ne kawai suka samu kansu.
Na'am. Eh. Allah. Kawai haka nan ne. Na'am.
Mutum zai ga cewa ya gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutum baya fahimtar muhimmancin wata gaba a jikin shi sai lokacin da ya rasa ta kuma yake ganin abin da zai samar da ita ba ƙananan kuɗaɗe ba ne.
Eh. Gaskiya.
Lokacin zai san cewa lallai an masa ni'ima amma ya gafala.
Inna lillahi. Ya Allah. Mm.
To saboda haka wannan janibin yana nuna mana kenan wannan garizan da Allah Ta'ala ya halitta a cikin Adam na lazimcin gode ma wanda ya maka ni'ima tana daga cikin abin da yake ingiza mutum zuwa ga bincike game da addini.
Ahsant. Na'am malam.
Allah Ta'ala ya ce hal jaza'ul ihsan illa al ihsan.
To ihsana. Na'am gata malam.
Saboda haka kenan Wala yatahaqqaq shukrul mun'im al-haqiqi wa huwa Allah ta'ala illa bi ma'rifati.
Allahu akbar. To.
Dole ka baka yiwa ya zamanto ka gode ma wanda baka sani ba.
Eh, gaskiya majhul.
Shine Allah subhanahu wa ta'ala, kuma dole sai ka san shi. Wala tatahaqqaq al-ma'rifa illa bil bahs anhu. Shi kuma wannan sanin Allah subhanahu wa ta'ala ba ya haƙaƙa ba sai mutum ya yi bincike game da shi.
To ba haka zai zo ya shiga cikin ka ba.
Dalilin samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, dalilin isbatin samuwan Allah subhanahu wa ta'ala, dalilin kaɗaituwan Allah subhanahu wa ta'ala, dalilin sauran sifofi na Allah subhanahu wa ta'ala, ayyukan Allah subhanahu wa ta'ala.
Akramakallah.
Saboda kenan wal istidlal ala wujudihi ta'ala wa alaihi yajibu al bahs an ad-din. Kenan akan wannan bugu da ƙari mutum zai zama to wajibi mutum zai bahasi game da addini. Li'annahu muqaddimatan lishukr al wajib. Saboda shi muqaddima ne na gode ma na wannan godiya wanda ya zama wajibi. Sannan kuma wa muqaddimatul wajib wajibatun bi hukm al aql.
Allah.
Hukuncin hankali muqaddiman da zai ainihin watan na wajibi shi ma zai zama to wajibi ne. Tunda kenan bayan za ka yi ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala sai ka san shi, sanin shi ya zama wajibi.
Sosai haka ne.
To wannan kenan shi ma mataki na uku, sauran na huɗu kuma lokaci ya mana.
Insha Allah. Ba laihi, lokaci ya halinsa malam.
Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu.
Ilahi amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya haɗa kan musulmi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauka su akan maƙiyansu.
Ilahi amin. Ilahi amin.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ba jabaha na muqawama nasara kan maƙiyansu na zahiri da na batini.
Ilahi amin. Ilahi amin. Ilahi amin.
Albarkacin manzo da iyalan gidan sarkaka.
Ilahi amin.
Insha Allah.
To malam, muna godiya ƙwarai sosai. Allah saka da alkhairi.
Ina insha Insha
Da fatan Allah kai malam gida lafiya. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili, muna fatan za ku tarbe mu a zama na gaba a daidai wannan lokaci a sati mai zuwa insha Allah. Da fatan abin da muka faɗi daidai Allah ta'ala ya mana tawfiƙi baki ɗaya. Kurakuran da muka yi da fatan Allah ta'ala ya yafe mana kuma ya shafe daga zukatanku masu albarka. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.